Tambayar da wani ɗan uwa ya min shine yana da Facebook account da yawa, to amma kuma yana so ya goge wani. Ya zai iya goge account ɗin shi na Facebook? So wannan tambaya ce da na san cewa akwai waɗanda su ma suke buƙatar amsar ta. Don haka na ce bari ne bidiyo na musamman a kanta. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku iya goge Facebook account ɗinku permanently. Don haka idan kuna kallo na a YouTube ne, ku danna alamar subscribe don samun videos makamantan wannan. Gashi na wannan ita ce channel ɗin kamar yadda kuke gani. Kuna zuwa kuka yi searching ɗinta da wannan sunan Tech with Nura, za ku ganta. Sannan zan aje link ɗin a comment section, za ku iya danna shi direct zai kai ku cikin YouTube ɗin don ku ringa samun irin waɗannan bidiyoyin. Sannan in kuna kallo a Facebook a halin yanzu, shi ma ku yi liking ɗin shi, ku yi sharing don wasu su gani su ma su amfana. Don haka yanzu kai tsaye mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yadda za mu. So da fari za ka fara zuwa Facebook ɗinka, ko normal Facebook ko Lite, kowanne yana yi. So in ka shiga, sai ka zo daidai wajejen layukan nan guda uku da ke sama, sai ka danna. So bayan ka danna ka shiga, sai ka yo ƙasa, ka zo daga nan ƙasa za ka ga wani guri an sa setting and privacy. So wannan gurin na setting and privacy shi za ka taɓa. Kana taɓawa zai nuna maka wajejen setting. So bayan ya nuna ma setting, sai ka danna setting. Gashi nan za ku ga ya kawo ka a wani interface. A ciki za ku ga akwai password and security, so shi za ku shiga. So da zarar kun danna password and security, zai kawo ku wannan page ɗin, kuma sai ku zo sai ku shiga wajejen da aka sa personal details, nan ne za ka danna. So bayan kun danna, za ku ga gashi nan ya ba ku informations. Daga can ƙarshe akwai account ownership and control. To wannan shi za ku shiga, sai ku danna. So kamar yadda kuke gani, gashi ya bada abu guda biyu, akwai memorialization, sannan kuma akwai deactivation or deletion. So deactivation or deletion ɗin nan shine za ku shiga. So bayan ya nuna muku kamar haka, sai ku taɓa profile ɗinku, sai ku yi gaba. So kamar yadda kuke gani, gashi ya nuna akwai deactivation, akwai deactivate account, akwai delete account. So delete account za ku shiga, saboda shi deactivation shine ka ɗan tsaida account ɗinka ya daina aiki. Deleting kuma za ka share shi ne gaba ɗaya, ya tafi kenan. To sai ka yi continue. So bayan kun shiga continue, gashi nan za ku ga ya nuna in kana da page zai nuna har da pejin, sai ka danna kai gaba har da pejin. So gashi nan za ku ga ya ba da wasu options. So za ka iya zaɓa, za ka iya wucewa kawai ka sa continue. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu sai ka zo nan, sai ka zo can ƙasa daga ƙarshe, shi ma sai ka yi continue. So bayan ka sa continue, shi kenan kawai zai baka dama ka sa password ɗinka da ka buɗe account da shi. Da ka sa password ɗin account ɗinka, kai tsaye kawai zai baka dama kai goge shi. Amma kuma duk da haka suna baka kwana 30 kafin ya tafi permanently. Za ka iya dawo da shi in ka canza ra'ayi. Kafin wata ɗaya za ka iya dawo da shi. Ku yi liking da sharing bidiyon don wasu su gani su ma su amfana.